Kowane ɗan Najeriya, musamman 'yan Arewa, ya san ibtila'in ambaliyar ruwa da aka sha fama da ita a wasu garuruwa a nan arewacin Najeriya. Bayan damuna ta yi ƙwari, ruwan sama ya sauka sosai, an samu matsalar ambaliyar ruwa inda ya tafar da amfanin gona da gidajen mutane da ɓata hanyoyi da dama. To, ƙungiyar UNICEF da aka sani ta Turawa da take ba da tallafi a ƙasashen Afirka ta bayar da tallafin naira miliyan 200,700 da 'yan canji a kai domin gwamnatin jihar Jigawa ta tallafa wa waɗanda ibtila'in wannan ambaliya ya shafa. Wannan tallafin an bayar da shi inda mataimakin gwamnan jihar ya je ya halarci taron ƙaddamar da wannan tallafi ko kuma karɓar wannan tallafi. Wannan hotuna da kuke gani lokacin da ambaliyar ta nutsa ne da mutane a jihar Jigawa, sai hikima aka yi aka dinga fito da mata da yara da dukiyoyi na al'umma bayan waɗanda suka salwanta. Bayan dukiyoyi da rayuka da suka salwanta, da yawa mutane sun rasa matsugunansu a can jihar, inda wasu suka yi gudun hijira na dole zuwa wasu garuruwa na kusa da suke da 'yan uwa kamar jihar Kano, wanda dama da yawansu wasu asalin 'yan jihar Kano ne, aiki ne ya kai su, wasu kuma canjin rayuwa Allah ya musu. Da haka mutane ya kamata a dinga taimakon juna, ba sai ƙungiyar Turawa ta zo ta taimake mu ba. Yanzu idan da ba ƙungiyar UNICEF, shikenan mu al'ummar mu musulmi 'yan arewa 'yan Najeriya Hausawa sai dai mu bar wayanda ibtila'in ya dama haka su ci gaba da rayuwa ta gayyare. Ya kamata ya zama ƙalubale. Ya zama ƙalubale ga celebrities ɗinmu, 'yan fim, mawaƙa da sauran wayanda suke da abin da hannu wanda Allah ya horewa. Kar a ce a dinga barin irin wannan abu sai ƙungiya ta zo ta Turawa ta yi mana. Da wani abu ya samu ko da naira 10,000 goma, ƙungiyar matasa da ƙungiyoyi na sa kai su dinga haɗawa a je a aiwatar da tallafi ga al'ummarmu ba tare da an ja wani tsawon.